Kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam na NTA Star Time da ke watsa shirye akan lamba ta 146, da kuma tauraron ɗan Adam na NigComSat da ke watsa shirye-shiryensa akan lamba 12518, har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a gidan rediyon SR da ke nan a kudancin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Kalfe FM da ke Sokoto, da kuma Bayero FM da ke birnin Yauri a jihar Kebbi. Sani yana zo muku a Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke yin dogon nazari dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaro da kuma al'amuran da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai a wannan karan kuwa shirin na Wutar Dajin zai tsokaci ne a game da yin waiwaye akan rayuwar tsohon shugaban Najeriya, wato marigayi Alhaji Muhammadu Buhari, don sanin waye shi da kuma irin wato rawar da ya taka a lokacin da yake raye, kuma shugabancin da ya yi a Najeriya har karo biyu, da kuma irin abubuwan da ya kawo waɗanda 'yan Najeriya suke ta faman wato bayyana su a lokuta daban-daban, waɗanda ake ganin tsare-tsare ne da suka kawo ci gaba a Najeriya. A yau kuwa a cikin shirin namu, wanda ni Amin Ɗarin jagoranta, muna tare ne da Shaibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai tafiya kan al'amura ne da kullum. Sana kuma Dr. Ibrahim Modibo, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na jaridar ta Babatim, wacce ake bugawa da harshen Turanci a nan birnin tarayya Abuja. A kusa da kuma akwai Abdullahi Yalwa a jiyan Yawuri, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta masu kafafen watsa labarai na arewacin Najeriya, kuma shugaban rukunin gidajen rediyon Kalifet da kuma Bayawura FM da ke Sokoto da jihar Kebbi. To Shaibu Mungadi, bari mu fara da kai akan abin da ya shafi wato waiwaye akan ce adon tafiya. To wani ɓangare ji Hausa kenan. To amma wannan dai waiwayen za mu yi shi ne a game da sha'anin wato rayuwar tsohon shugaban Najeriya, wato marigayi Alhaji Muhammadu Buhari, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar a Lahadin da ta gabata, kuma tuni aka riga aka samu nasarar yin wato ta'aziyarsa da kuma binne shi a yau ɗin nan. Da yawa 'yan Najeriya suna ta faman bayyana abubuwa da dama a game da irin abubuwan da ya yi da kuma rayuwarsa da sauransu. Duk da cewa kamun mu je ga jin ta bakinka, bari mu je ga matashin hirin namu na wannan lokaci.
Lahadi ne da misalin ƙarfe 4:30 Allah ya karɓi rayuwar tsohon shugaban Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari bayan ya shafe kimanin shekaru 82 a duniya. An dai haifi tsohon shugaban ƙasan ne a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Shugaba Muhammadu Buhari dai shine ɗa na 23 a wajen mahaifinsa Malam Hardo Adamu, wanda kuma ya rasu a lokacin yana ɗan shekaru 4 da haihuwa. Buhari dai ya bar 'ya'ya 10 ne da kuma mata guda biyu, wanda suka hada da Sinatu Yusuf, wacce kuma suka rabu a baya, sai kuma Aisha Halilu, wadda aka fi sani da suna Aisha Buhari, wadda a yanzu ita take yi masa takaba. Buhari ya halarci makarantar allo, sannan ya yi kiwon shanu kafin ya shiga makarantar firamare a garin Daura da Mai Aduwa, inda kuma ya kammala a 1953. Daga nan ne kuma marigayin ya tafi zuwa makarantar sakandare da ke Katsina Provisional Secondary School daga 1956 zuwa 1961. A shekara ta 1962 ne kuma shugaba Muhammadu Buhari dai ya shiga aikin soja yana ɗan shekaru 19 da haihuwa, inda ya kasance ɗaya daga cikin matasa 70 da aka ɗauka zuwa kwalejin horar da sojojin Najeriya, wato military training, wadda daga baya aka sauya mata suna zuwa Nigerian Defense Academy a 1964. Haka kuma ya halarci wani course ne na ƙananan sojoji a kwalejin Aldershot da ke Birtaniya a 1962 zuwa 1963. Kuma a watan Janairu na 1963 ne ya samu matsayin second lieutenant, ya kuma jagoranci rundunar sojin ƙasa ta Second Infantry Battalion da ke Abeokuta. Marigayin dai ya taka rawar gani ne a juyin mulki da aka hamɓarar da Janar Aguiyi Ironsi, inda kuma aka maye gurbinsa da Janar Yakubu Gowon 1966. Daga bisani kuma aka naɗa shi shugaban hukumar NNPC, wadda aka fara kafawa tun a 1977. Mai Janar Muhammadu Buhari dai ya taka rawar Gani ne a juyin mulki na shekara ta 1982 wanda ya sanadiyar hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Aliyu Usman Shagari, inda kuma shi ya zama shugaban Najeriya na mulkin soja. To sai dai kuma Major Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi wa Major Janar Muhammadu Buhari juyin mulki ne a watan Agusta na 1985, inda kuma aka tsare shi har zuwa 1988. Tauraron shugaba Muhammadu Buhari ya fara haskakawa ne a lokacin da aka bashi mukamin ministan man fetur da kuma ma'adanai a shekara ta 1975 a zamanin mulkin soja na Janar Olusegun Obasanjo. A zamanin mulkin Janar Sani Abacha ma a naɗa shugaba Muhammadu Buhari a matsayin shugaban hukumar PTF, wadda kuma kafa domin tanaja irin rarar kuɗaɗe da ake samu daga albarkacin man fetur, wanda a lokacin ne hukumar ta gudanar da ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Kuma ayyukan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a wa Najeriya ne wanda suka hada da samar da hanyoyi, asibitoci, makarantu da sauran wurare masu mahimmanci a Najeriya. Ya sa 'yan Najeriya suka ringa yaban shi kan irin ayyukan alkhairi da ya kawo a ƙasar mu Najeriya. Ko da yake kafin nan ma dai shine gwamnan sabuwar jihar Arewa maso gabas ta Janar Murtala Ramat Muhammad wanda aka kirkiro ta a wannan zamanin. Sau biyu dai shugaba Muhammadu Buhari yana tsayawa takara na shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, wanda ya takara a 2003 da kuma 2007, wanda kuma duka bai samu nasara ba a takarar da ya gudanar. Rashin nasarar da yi karo na biyu bai sauya masa ra'ayinsa na shiga cikin harkokin siyasa ba, inda kuma ya ƙara ƙaddamar da wata sabuwar jam'iyya ta CPC, wanda a cikinta ne ƙara yin takara a 2011. Nan ma kuma bai kai ga nasara ba. A sakamakon cimma haɗaka na jam'iyyu da aka yi ne domin kafa sabuwar jam'iyya ta APC, shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara samun damar yin takara a shekara ta 2015, inda kuma ya samu nasara wajen kawar da shugaba mai mulki a 2015, wato Goodluck Ebele Jonathan na jam'iyyar PDP. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya samu nasara ne wajen sake yin tazarci a 2019 bayan da ya karar da abokin hamayyarsa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Buhari ya kammala wa'adinsa na biyu ne a ranar 29 ga watan Mayu na 2023 bayan samun nasara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu haka shine zababben shugaban Najeriya. Daga nan ne kuma Buhari ya koma mahaifarsa ta Daura, inda bayan kimanin shekara guda ya dawo Kaduna inda yake zama tun a baya. Shugaba Buhari dai ya shafe kimanin tsawon lokaci yana jinya ne tun a shekara ta 2017, inda har ya shafe kimanin sama da kwanaki 100 yana jinya a ƙasar Birtaniya. A lokacin dai rudani ya yawaita ne kan halin da shugaban yake ciki da kuma rashin jin ta bakin makusantansa a game da ainihin halin da shugaban yake ciki. A yanzu dai al'umman Najeriya daga ko'ina lungu da saƙo suna ci gaba da yin addu'o'i tare kuma da nuna juyayi har ma da nuna damuwarsu a game da wannan babban rashi da aka yi a Najeriya, yayin da ake ci gaba da yin addu'o'i na neman gafara ga mamacin.
To kaɗan kenan da jin matashiyar shirin namu, yanzu kuma bari mu je domin jin ra'ayoyin al'umma da dama a game da irin abubuwan da suka bayyana a game da shi, wato marigayi Alhaji Muhammadu Buhari, wanda ya mulkin Najeriya har karo biyu.
So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya Lahadi, misalin wajajen ƙarfe 4 da kusan rabi, muka tashi da alhinin rasuwan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah masa rahama. Wannan ƙasar ra'ayoyin jama'a ya bambantu da yawa, kuma wannan ɗin ma lokaci ne, amma yana tabbatar ma duniya da cewa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, mutumin kirki ne, duniya ta tabbatar da haka. Mutum ne mai riƙon amana, duniya ta tabbatar da haka. So ko wasu da suke murna da shagalgalu cewa ya mutu, su jira lokaci. Ba wani wanda zai tsaya a wannan duniya. Duniya ba wajen zama ba ne. So kuma baya ga haka, mun riga da mun fahimci wannan wasu 'yan ƙungiya ne suke wannan abubuwan. Amma insha Allahu za ka ce na faɗa ma, muna nan tare da kai, in dai muna nan cikin duniyan nan, da akwai lokacin da zai zo wanda za a yi kewarsa, da a ce lokacinsa abu kaza da kaza da kaza ya faru, gashi yanzu kuma baya nan. Ai tun kafin Muhammadu Buhari ya rasu ma ai an yi kewansa ai. A wannan gwamnatin da muke ciki, lokacin yana kan mulki nawa kake shan fetur, amma yanzu nawa kake shan fetur? Komai ya yi wahala.
Yanzu an koma mulkin kama karya a ƙasa. To kaga tun yanzu ma muna kewansa, tun ma kafin jiyan Allah ya masa rasuwa mun yi kewansa, ba sai da jiya Allah ya masa rasuwa ba. Na farko zan masa fatan alkhairi da addu'an Allah ya ba shi ikon amsa tambayoyin da yake gaban shi a kabarinsa. Sannan kuma Allah ya ji kansa, ya sa lahira ya fi masa duniya. Allah ya sa ya huta.
Ina ga idan da mutunci dole ba zai sauya yadda ake tunanin zai iya sauyawa ya yi muni sosai ba. Saboda mu gaskiya mutumin nan mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa da rahama. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasa. Idan har da tunani da abubuwan da ya yi a ƙasar nan, dole za a tuna shi. Kafin duk wanda suke maganganu akan Buhari, gaskiya to Buhari jigo ne a ƙasa. Ba wani mai jigo kamar Buhari a ƙasar nan. Amma duk sonsa da jama'a da ƙinsa da jama'a, da wanda yake sonsa da wanda bai sonsa, ya tafi ya bar mana ƙasan gaba ɗaya, duniyan ma gaba ɗaya ya barta. Muna fatan kuma Allah ya ji kansa da rahama. Eh to, salon mulki ka san kowa da nasa yanayin tafiyar da nasa. Wani yana ga nasa shine daidai, wani ya ga nasa ba shine daidai ba. Shi wannan mutum ya ɗora mutane akan turba mai kyau wanda ya kamata mutane su gane, amma kuma daga baya ya zama masa matsaloli da yawa, ya fuskanci matsaloli a cikin shugabancin ƙasa da ake tafiya, ya fuskanci shugabanci a cikin tafiyan da ake a ƙasar nan. Don wallahi mutane da dama, ko talaka yanzu, talaka yau Buhari inda yana raye aka ce zai dawo neman shugabanci, idan aka ba shi dama mutane za a zaɓe shi. Ni ma ina ɗaya daga cikin mai zaɓensa, saboda ni na san cewa bai san ni ba, ban san shi ba, sai dai in gan shi a hoto. Ƙwarai Buhari yana da kyakkyawan manufa a zuciyarsa, sai dai shugabannin da ya sa a jikinsa gaskiya su ne suka kawo masa matsaloli a gaba a jikinsa. Don tabbas ni ba zan taɓa mantawa ba, wallahi ya ɗauko gyara wanda ya kamata. Kai dama har ya kasance wasu ma sun bar ƙasan nan. Da aka ji Buhari ya hau mulki, wallahi tallahi wasu sun fara tattarawa suka bar ƙasan nan. Wuta, ruwa baka rasawa. A san da aka yi kusan watanni, wallahi da sai suka zo suka juya suka ga alaman kawai kamar suna ga kawai shi ba komai ba ne a gangansu, za su iya juya shi. Wallahi inda ya fara samun matsala kenan. Sai ƙasan da ta dawo kuma ta dawo kamar yadda za ta ke. Ya ga cewa ba gyaran suke buƙata ba, sai ya zauna abinsa ya shiru, ya ci gaba da hidimomin aikinsa kawai wanda ya sa a gaba. Idan ka yi, in baka yi ba, ya rage naka, ya barka da Allah.
To yau da muka wayi gari babu shi, me ɗaya za ka ce gashi na wanda zai sa kai ta tuna da Buhari?
Eh to, abin da zan sa in tuna wallahi maganan mai. Lokacin da ya hau mulki muna sayan mai naira 192 ko da 90 ne, zan iya ɗan mantawa in ba ka tuna da ni ba. Ina ga 90 ne dai da ɗan wani abu kaɗan muke sayan mai. Don ni ko da a mota ina hawa wata Prado, wallahi 14,000 yake cika mun tanki na full daƙi lokacinsa. Amma yanzu wajen dubu kusan 80 da wani abu yake cika mun tanki. Ka san kuwa ai sai dai addu'a. To duk wanda ya ji wannan ya san cewa wallahi tallahi shugabancin da ake yanzu ba wanda zai kama hankali ba ne. Sai dai kawai a yi shi, Allah ya kuma fice mu cikin sa lafiya. Allah ya kare mu kuma. Amma gaskiya mulki kam muna jin daɗi, mu 'yan Najeriya ne, bayan da muka iya. Duk abin da ya zo mana da shi za mu yi, duk abin da bai zo mana ba dole mu yi haƙuri. Amma muna neman kyakkyawan manufa a wannan. Fatan da zan masa, zan yi fatan Allah ya ji kansa.
Muhammadu Buhari sai dai masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a bisa wannan rashi da muka yi. Tabbas babban rashi ne da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Allah ya sani Baba Buhari ya iya abin da zai iya, kuma kowa ya zai iya abin da zai iya, amma ba zai ce ya yi abin da kowa da kowa zai gamsu ba. Kuma a matsayin ka na shugaba, dole sai ka yi abin da za ka takura wasu idan kana so mulkin ka ya tafi, domin za ka ɗauko abu da niyyar gyara masa sai ka koma gurin su takura ne. To don haka muna masu kyakkyawan zato, Allah Ubangiji gafarta masu. Kuma mu yi masu imani cewar Buhari ba ɓarawo ba ne, kuma ko ma waye In zai masa adalci, ya san Buhari bai sata ba, sai dai kurakurai kuma ɗan adam ka san ɗan tara yake bai cika goma ba. Magana ta gaskiya, darasin da za mu ɗauka mulkin Buhari shine kamar yadda Buhari baya karɓar kuɗaɗe don ya baka aiki. Kaga ya kamata shugabanni su koyi darasi daga wannan. Kuma tabbas ko ɗan adawa sun yi Buhari shaida cewar baya wannan al'ada ɗin. Kaga darasi ne mai kyau. Kaga ya kamata shugabannin su koyi da haka. Sannan kuma Buhari mutum ne wanda yake yana son talaka, amma kuma wanda ya ba amana sai suka kasa yin haka ɗin.
To Sha'ibu Mungadi, bari mu ji ga wato abin da ya shafi waiwaye a tafiya, to wani ɓangare za mu ce kama Hausa suka faɗi a game da yanayin mutane su gama sanin ma wane ne kan shi wato Muhammadu Buhari. Dan da yawa wasu idan ana magana Muhammadu Buhari, wasu sun san salon irin tsarin shugabancinsa ne da yi a lokacin da yake shugaban Najeriya na mulkin soja. Wasu kuma suna da dogon tarihi akan irin wato shugabancin da ya shimfiɗa tun a lokacin zamanin mulkin soja da kama a dawo tsari na demokuraɗiyya. Da haka anan a taƙaice da cewa mun ji kaɗan daga cikin wato abubuwan da ya shafi rayuwarsa da kuma irin abubuwan da 'yan Najeriya suka faɗa, wani ƙarin haske za ka yi mana a game da irin tsarin rayuwarsa wanda 'yan Najeriya daɗe ba su manta ba?
To, da farko dai muna ƙara nuna alhini kuma muna yi ma 'yan Najeriya wato ta'aziyya a kan wannan gagarumin rashi na tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Idan muka ce za mu tsaya mu ba da tarihin mutum irin shugaba Buhari kuma mu yi tsokaci kacokau akan rayuwarsa, to ina ganin ba irin wannan shiri ba zai iya ɗauke abin nan ba, kuma ba na tunanin akwai wanda ya isa ya tsaya ya baje kolin Muhammadu Buhari cikin awa ɗaya da za mu yi wannan shiri. Domin mutum ne dai wanda abin da kawai za mu iya cewa shine akwai darasi ƙwarai babba game da rayuwarsa. 'Yan Najeriya dai da yawa sun ji ana ta faɗa abubuwa da yawa game da rayuwarsa. Sanin kowa ne cewa ya faɗa da kansa cewa shi maraya ne, da shekara 9 ya shiga makaranta, kuma ya shekara 9 yana karatu, kuma ba tare da wani gata ba, ba tare da uwa, ba tare da mahaifi na da rai ba, ya shiga aikin soja, kuma har ya girma a cikinsa har ya zama shugaban ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari a cikin aikin sojansa da ya shiga tun 1962, da shi aka yi yaƙe-yaƙen basasa a Najeriya. Haka kuma ya riƙa mukamai da yawa tun daga GOC, wato babban kwamanda na rundunar soja, ya kuma yi mukami na minista a aikin soja, ya kuma yi mukami na wato shugaban, ya yi gwamna na mulkin soja, har ya zo kuma ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja. To abinda da yawa 'yan Najeriya za su tuna a lokacin da yana soja shine abin da ya bayyana a fili. Ana iya tuna ya yi minista na man fetur a Najeriya, kuma har ya gama wannan minista ba a ga wani abu da ake zargi ko da sau ɗaya na sata ko son kai ko wata almundahana a wannan fanni ba. Wannan shine akasin abin da ke faruwa a yanzu. Ya yi gwamnan mulkin soja, ba a ji wani abu shi ma na asha game da zamansa gwamna ba. Haka kuma ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja, wanda shi ne ya zama tubali wanda 'yan Najeriya suka yi amfani da shi domin samun ƙwarin gwiwa na zaɓensa ya shugabance su a farar hula. Saboda abubuwan da ya yi a takaici yana shugaban ƙasa, musamman na kawo yaƙi da rashin ɗa'a a Najeriya, aka samar da ɗa'a. Kowa ya sani lokacin Buhari, Najeriya, ɗan Najeriya ya shiga taitayinsa. Al'adu na rashin ɗa'a sun kau, al'adu na cin hanci da rashawa sun kau, abubuwa da yawa ya yaƙe su, musamman masu kuɗi da 'yan sumogal da ma'aikatan gwamnatin da suka aikata ba daidai ba, an yi farautar su, an kuma hukunta su a zamanin Buhari. Wannan ya ƙarfafa ma talakan Najeriya cewa lallai wannan shine zai zo ya ƙwatan masa haƙƙinsa idan ya zama shugaban ƙasa. To shugaba Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa na farar hula, wanda a tarihi a Afirka kuma a sanin mu a duk duniya ba a yi Mutum ɗaya wanda ya samu wato jama'a suka goyi bayansa, jama'a suka raja'a a kan ƙaunarsa da kuma tawakkali da cewa zai cece su daga halin da suka shiga ba. Wannan shine shugaban ƙasa na farko a Afirka wanda al'umma suka tara kuɗaɗensu domin su tallafa masa yi takarar shugabanci. Kuma 'yan jama'a suka fito, suka zamaninsa aka yi a kasa, a tsare, a raka, a jira. Kuma aka fito ba da ko kwabo ba, jama'a suka fito, suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira har shugaba Buhari aka yi zaɓe na fari, aka ce an ƙwace mata kamar yadda aka zarga, aka je kotutuka, aka yi abin da aka yi, bai zama shugaban ƙasa ba, ya buga na biyu, aka yi masa haka, na uku kam ba shugaba Buhari ne ya ci zaɓe ba, talakawan Najeriya su suka ci zaɓe. Su suka yi duk abin da aka yi tun kama da tara kuɗi har tsare ƙuri'u har jefa ƙuri'un har tabbatar da cewa an yi adalci ko ana so ko ba a so. To, wannan shine rawar da talaka ya taka. Shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa, abubuwa da yawa sun mamaye shugabancinsa na farar hula. Ya zo a daidai lokacin da ake zargin Najeriya tattalin arzikinta ya taɓarɓare, rashin tsaro ya mamaye ƙasa da sauransu. Ya zama shugaban ƙasa a lokacin da rashin lafiya ya kama shi, ya yi fiye da kwana 100 kwance a asibiti. To, waɗannan abubuwa su suka zama alaƙaƙai kuma ƙalubale babba a shugabancin shugaba Buhari na farar hula. Abu na ƙarshe wanda yake ƙalubalantar shugaban ƙasa, wanda ya ƙalubalanci shugaba Buhari, shine mutanen da ake zargi 'yan bani na iya, 'yan kaka gida a fada shugaban ƙasa, waɗanda ya amince ma, ya ba da amana wato na mulkinsa a hannunsu, kuma da yawansu aka zargi sun buga wasoso ga arzikin Najeriya, sun azurta kansu, sun ci amanar da shi shugaba Buhari ya ɗora su a gare ta. To, waɗannan kaɗan kenan da abubuwan da za a iya tunawa, amma kamar yadda na faɗa, aiki ne jajajur tsayawa a yi fiɗa da fashin baƙi akan rayuwa shugaba Buhari. Amma mun yi arziki, ko kuma zan ce mun yi sa'a, akwai masana tare da mu, tunda na tabbatar da duk wani wanda yake bibiyar 'yan jaridu a Najeriya ya san wane ne Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri a fagen aikin jarida, ya san kuma wane ne Dr. Ibrahim Modibo a wajen aikin jarida. Aminu, na san waɗannan za su taimaka ƙwarai wajen kawo abubuwan da ni ban iya tunawa da su na faɗa ba a cikin wannan lamari.
Tun na ganin bari mu fara da shi Dr. Ibrahim Modibo ɗin, musamman ganin cewa ta wani lokaci da yawa 'yan Najeriya suka kallace shi a da a matsayin kamar makusanci ne ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗin, saboda wasu irin mu'amala da aka ɗan yi na harkokin mulki ko kuma siyasance. Saboda haka Modibo a nan akan kira shi da wasu sunaye waɗanda ke har yanzu wasu ba sa iya sanin muhimmin ina ma ya samu wannan sunan. Akan kira shi a matsayin cewa baba mai gaskiya, wani lokaci kuma kira shi a matsayin wato baba gosulo. Da yawa dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu sunanaki kala-kala da kuma irin farin jinin da ya samu tun lokacin da ya fito harkar siyasa. Saboda haka a naka tunanin da nazarin da kai, me ya jawo miki wannan farin jini da kuma wannan sunaye da ya samu?
Bari in fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa min kulli nafsin za'iqatul maut. Kowane rai yana tare da abubuwa da yawa wanda ya faɗa akan tashin mutum, abubuwan da zai yi da kuma lokacin da zai koma ga Ubangiji. Allah Ubangiji ya gafarta masa zunubansa, kuma Allah ya bashi ladan abubuwan da ya na alheri ga mutane. In tamu ta zo kuma, Allah Ubangiji ya samu mu cika da imani.
Amin.
To, ganin yadda Haji Mungadi ya yi fashin baki, ban tsammani a lokacin nan akwai wani ɗan jarida a Najeriya wanda zai ce zai ɗara akan maganganun da ya yi akan Buhari ba. Ko da yake ni na aiki da shi, na san shi sosai. Amma abin da nake so mutane su sani, shi President Muhammadu Buhari mutum ne tun da ya tashi, mutum ne mai adali ne, mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne wanda baya cika surutu, surance surance kamar wayansu ministocin da kullum sai dai zagin mutane, ko kuma wayansu shugabanni wanda abubuwan da suka sa a gaba shine su yi ta ashar, su yi ta zagin mutane. A'a. President Muhammadu Buhari an san shi a lokacin da yake ma soja. Mutum ne wanda aka san shi kullum yana ƙoƙari batun addini, ya tsare mutuncinsa, Kuma ya tsare mutuncin Najeriya. An san shi mutum ne wanda ya je ya yaƙin basasa na Najeriya. Ko ba don kowa ba, don ganin cewa ya so Najeriya nan ta zama ƙasa guda ɗaya. Ƙasa maɗaurinki ɗaya, yadda ake son a tafiya da wannan ƙasar. Saboda haka a lokacin da yake soja, ya babu mutum a Najeriya ko guda waɗanda suke nan da rai ko kuma waɗanda ma suka isa suka koma ga Ubangiji. Tun da aka yi Najeriya, ba mutum guda ɗaya wanda ya riƙe mukamai masu yawa irin Buhari. Idan ka duba, ya yi su GOC, a'a, ya yi su minista kamar da Haji Mungadi ya ce, ya yi gwamna, ya yi PTF, ka tuna chairman, ya yi chairman a PTF. Wanda a lokacin da yake PTF, don ya zo ya yi shugaban ƙasa na sojoji, ya zo kuma ya yi president gaba ɗaya shekara 8 na farar hula. To a lokacin da ke PTF, in ka duba inda ya samu mai gaskiya da kuma ganin cewa ya yi rawar gani a Najeriya. In ka ga lokacin da yake shugaban ƙasa na sojoji, a lokacin da ya yi wannan war against indiscipline, in ka tuna, ya yi ƙoƙari yadda zai sa Najeriya ta samu turba na rashin, kada a yi rashin ɗa'a, kada a yi rashin ɗa'a, da kuma ya kakkama mutane da yawa. Duk wanda da suka yi ta sace-sace, ɓarayi, su gafiyoyi na Najeriya, ya kakkama su, ya musu ɗaurin goro. In ka duba, akwai mutanen da aka ɗora shekara 900, an kwakwace kayayyakinsu, su gidajensu, kuɗaɗensu da komai aka kwakwace. Ya nuna akan cewa shi a matsayinsa na shugaban ƙasa yana bin tafarkin gaskiya, ba ruwan shi da wani sace-sace. Shi yasa a yau ba wanda zai fito ya zo ya ce, ya rantse da Alkur'ani ko kuma da Bible, zai ce to wannan mutum barawo ne. Ba za ka iya ka ce ga abin da shugaban ƙasa a kan shi na kansa ya yi wannan satan ba. Lokacin da ke PTF, har yanzu akwai kwalta na PTF da aka yi aiki a kai wanda tana gudu a Najeriya, wanda gwamnatoci na da ba su iya sun ce sun ma wani ƙari ba. In ka duba ka je asibitoci da sauransu, za ka ga akwai abin nan kamar matras matras da kuma abin nan na shimfiɗa na gadaje na PTF, har yanzu akwai a wurin. An gyaggyara ko ina. A wajen ilimi ya yi ƙoƙari, an giggina wasu makarantu, an ba yara su kujerun zama, an ba da su chalk, alluka da sauransu. An yi ƙoƙari a ƙara mutunci, a kare mutuncin ilimi. So in ka duba wayannan abubuwan duka, ya faɗa bisa tafarkin gaskiya, ya an ga cewa ba kamar yanzu da za a ce yanzu akwai kuɗaɗen da ake samu a wurin rarar mai amma ba ma ganin sa ba. A lokacin ba bai ci bashi ba, da yake shugaban ƙasa bai ci bashi bashi da yawa da zai sa a ce ba a gani abin da ya yi ba. Ya yi ƙoƙari. In ka duba a lokacin da yake shugaban ƙasar nan, akwai bashi da aka karɓa, amma basukan nan an ga abubuwan da ya yi a kai. Kamar da Haji Mungadi ya magana, akwai wasu mutane da suka ci amanarsa. Don su san cewa shi a matsayinsa na shugaban ƙasa baya yadda da waɗansu zo su rubda ciki ko kuma wasu 'yan galahanga da wasu 'yan sari ka noke akan dukiyar jama'a za su zo su yi wawura su rubda cikin dukiyar jama'a. Saboda haka ni a ganina mutum ne mai adalci, kuma mutum ne wanda talakawa a yau idan aka ci kai ko a yanzun nan kamun na, well, na so dai a lokacin za mu shiga batun siyasa da zan gaya maka, don na san ayyukan siyasa yadda na aiki da shi a lokaci a matsayina na darakta na ƙasa na watsa
Kafin mu je ga ɓangaren siyasa, bari mu je ga shi Ajiyan Yawuri, wato Abdullahi Yalwa, wanda yake ɗan jarida, a matsayinka na ɗan jarida kuma marubuci na littafi, wanda yake na san a yanzu haka inda za a ce aka rubuta littafi akan Muhammadu Buhari, kamar kaya ne ya ƙwace, wato ya tsinke a gindin kaba. Saboda haka da yawa ma magabata, malamai da suka yi bayani sun magana a game da wane ne shi Muhammadu Buhari, tarihinsa da kuma wato duk abubuwa da muka riga muka samu. Bisa naka nazarin da sanin da kai masa na shekaru masu yawa, wani irin halaye ne kake ganin cewa akwai su waɗanda suke har yanzu 'yan Najeriya ba za ma su sani ba, kila ba mamaki sai yanzu bayan rasuwar tasa sannan wani abubuwan za su fito karara?
Bari in ɗora a kan jaje da masu magana suka yi, ni ma ina yi wa iyalansa jajen rasuwansa da 'yan Najeriya gaba ɗaya, kuma muna fatan Allah ya ji ƙanshi, ya rahamshe shi, Kuma ya ba shi aljanna firdausi. Kada ku manta ya faɗa wa duniya, kuma matarsa ta ce yana ɗaya daga cikin wasirci da ya bari, cewa duk wanda ya ƙuntatawa ko ya ɓatawa a lokacin shugabancinsa ya nemi ya yahe masa. Kuma ya faɗi wannan kafin ma ya bar aiki. Kuma ta faɗi haka kwanan nan. Saboda haka shugaba da ya daɗe yana shugabanci irin shi, dole ka gyara wa wani, ka ɓata wa wani. Amma neman a yafe shin shi ne wani sabon abu a siyasar Najeriya. Wato a kullum rayuwar Buhari yakan kawo mana wasirci iri-iri. Muna fatan shugabanninmu za su nemi ahuwan jama'a har dai a inda suka saɓa musu. Buhari yana bani tausayi. Na ɗaya dai, Allah ya daɗe da shi a cikin shugabanci. Ka duba tun lokacin da ya fara shugabancin ƙasar nan har rasuwansa, domin kada ka manta kwanan nan ai 'yan siyasa sun mai da gidansa kamar wani Makka ko? Da na gwamnatin da masu adawa da gwamnatin. Kaga duka wannan ma shugabanci ne. Amma mun ɗora wa Buhari kayan da zan ce ya fi nauyin kansa, domin mutane lokacin da ya fito takara babu irin lalura ko kuma ƙorafi namu da ba a ɗora a kan shi ba. Matar da mijinta ke dukanta tana fatan Allah sa Buhari ya ci zaɓe, kila ya share mata hawaye. Yara masu yankan farce, masu lemu, masu sai da lemu, masu sai da kankana, har da ma 'yan bokon da aka ce su ne ba su son sa, kowa na fatan idan Buhari ya ci zaɓe zai zo ya yi wani abu da zai gyara masa rai. To kaga irin wannan manufa a lokacin da yake ana demokrasiya, dimokuraɗiyya ake yi, akwai abubuwan da ko yana son ya yi ba zai iya ba. Sannan mukan ci tuwon yau da miyan jiya a Najeriya. Ɗaya daga cikin masu magana, Dr. Modibo, ya yi maganar shugabanci da ya yi, Mungadi ma ya faɗi haka akan yaƙi da rashin ɗa'a da sauransu. Da yake kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka gani kuma muka fatan zai zo ya gyara. Amma mun manta tsarin dimokuraɗiyya ake yi. Wani abun ko yana son yi dole ya bari domin doka bai yarda ya yi ba. Amma a wancan karo suna da damar da za su yi shi. Ka tuna fa ƙauyuka ma, malamin ƙauye, irin ƙauyukan nan na Niger Delta da wani bincike da na yi, inda yake ba police ma sai kai shekara 1 ba ga ɗan sanda ba. Amma lokacin Buhari bai yadda ya makara zuwa makaranta akan wannan yaƙi, war against indiscipline. Gani yake kamar Buhari na nan ne yana kallon sa ya ga ya makara. To irin wannan bin doka shine ba mu da shi yanzu. Ai da ɗin da muke da ake zaune, ai babu yawan 'yan sandan. Amma mutum zai bi doka domin yana ganin kaman na ɗaya dai ya yarda bai kamata ba ma ya karya dokan. Sannan na biyu yana ganin kaman ana nan ana kallon sa ne. To irin wannan dole mu jinjina ma marigayi, mu roƙi Allah ya yafe shi, kuma kurakuran ma da ya yi ai ba a hana masu zuwa ba su gyara. Shugabanci kamar da muka sani mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba. Akwai inda za ka tsaya wani ya gina a kai, shi ma in ya wuce wani ya gina a kai. Idan akwai abubuwa na alheri da ya ƙudurin yi da bai samu yi ba, ba wanda ya hana ko kai a matsayinka na ɗan ƙasa ka yi. Maganar yaƙi da rashawa Ai da ma wani rashawan ba sai gwamnati ta ce kada ka yi ba ai, ko ba haka ba? Kai ɗan adam kuma ka san za ka je ka haɗu da Allahnka. Me zai sa ka ci hakkin jama'a da aka baka a shugabanci? Saboda haka wannan kowa yana da abin da zai yi, kuma shi ya yi iya nasa. Muna fatan Allah ya yafe shi kurakuransa, kuma mu mu gina akan abubuwan da ya gina domin Najeriya ta ci gaba.
To Mungadi, idan muka duba wasu daga cikin irin wato manufofi da tsare-tsare na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da cewa a zamanin da ya yi shugabanci na mulkin soja, wasu na ganin mulki na soja, kuma a nan lokacin ma ya zo da wasu tsauraran wato tsare-tsare waɗanda wasu na ganin cewa an kuntata musu. To amma duk da haka da ya zo tsari na farar hula, mulkin farar hula, wannan abin bai tasiri ba. 'Yan Najeriya son Buhari ya zama kamar ana zuba musu taki ne, kuma aka zaɓe shi bisa wasu manufofi. Ana ganin gwamnatin ta zo za ta yaƙi cin hanci, sannan kuma za ta yaƙi batun matsalar tsaro da kuma wasu matsaloli da ake fuskanta a ƙasa, har ma da farfaɗo tattalin arziki. To da yawa bayan ko da mulkin da ya yi na tsawon lokaci, da yawa 'yan Najeriya suna ta faman fashin baki akan irin tsarin shugabancin da aka samu. Wasu na ganin cewa shugabancin ya zo wajen gazawa, wajen rasa iya wato gaza aiwatar da wa'annan manufofin da aka yi tunani. Wasu na ganin hakan bai rasa nasaba da yanayin shekaru, wani shekarun ba irin na baya ba. Wasu kuma suna ganin bai rasa nasaba da yanayin tsari na dimokuraɗiyya, yakan fito da mutane daban-daban masu kyakkyawan manufa da marasa kyakkyawan manufa kala-kala, da kuma yanayin da ake samun kundin tsarin mulki ke taka birki akan yin wasu abubuwa. Amma akan wayannan abubuwa, kai me ka fahimta game da irin wayannan matakai da kuma irin abin da aka yi tunanin gwamnatin za ta aiwatar?
To, Aminu, abubuwan da ya faru wanda ya sa 'yan Najeriya a zamanin Buhari na ƙarshen nan, wato ba su gamsu da mulkinsa ba. Wato, akwai su waɗanda suke da shekaru waɗanda suka ga, suka san zamanin da ya yi mulkin soja. Idan suka kwatanta da zamanin da ya yi wannan mulki, to za su gano dalilin da ya sa mulkin abubuwan da jama'a ke zaton su faru a mulkinsa na farar hula ba su faru ba. Abu na farko, kamar yadda Ajiyan Yauri ya faɗa, wato akwai bambanci ƙwarai tsakanin mulkin demokaradiyya da mulkin soja. Akwai abubuwan da soja in ya ce a yi daga gidansa, in ya ce a yi abu kuma yi kawai za a yi ba wani. Akwai abin da kuma zamanin demokaradiyya sai an kai shi ya bi matakai na majalisa, ya zama doka da sauransu, wanda yake saɓanin mulkin soja da in an ce a yi kawai za a yi. To amma dai abin la'akari shine ko zamanin mulkin soja, shugaba Buhari ya yi sa'a ƙwarai, ya yi mulki da wato na zagaye da shi wanda Turawa ke ce ma team. Team ɗin shi, wato mutanen da ya yi mulkin tare da su jajirtattun mutane ne masu aƙida irin tasu. Kowa ya san Tunde Idiagbon da irin aƙida da jajircewarsa. To duka ministoci da gwamnonin Buhari ya zaɓa abin shi ne daidai aƙidarsa. Saboda haka ya sa abin da yake so ya yi a wannan zamani na mulkin soja ya yiwu, saboda kowa manufar shi guda ce ga wannan lokaci, ita ce ta gyara. Abu na biyu, kamar dai yadda muka sake muka fara faɗa, demokuraɗiyya tana da bambanci da mulkin soja. Saboda haka matakan da aka bi na gudanar da mulkin ƙasa a zamanin soja ba su ake bi na demokuraɗiyya ba. Don haka shugaba Buhari bai taɓa zama shugaban demokuraɗiyya ba. Sai yana yi ma rogo kallon kitse. Ya shigo abubuwan da yake tunanin zai yi don gyaran ƙasa. Don ko shakka babu, kowa ya yarda da Buhari ɗan kishin ƙasa ne. Saboda bana tunanin a Najeriya akwai mutum guda wanda ya fi Buhari sadaukar da rayuwar shi akan Najeriya. Domin in kai soja kake kana kurin kayi yaƙi don Najeriya, shugaba Buhari shi ma ya yi yaƙi don Najeriya. Ya kuma yi shugabanci in ka yi shugabanci. Bambanci shine waɗanda suka yi shugabanci ko kaminsa ko bayansa, in ka ɗeba shugaba Gowon, da yawansu sun tara abin duniya. Shugaba Buhari bai tara abin duniya a lokacin da yana soja ba. To sai mu je abu na uku wanda ya zama ƙarfen ƙafa, wato ga mulkin shugaba Buhari bai yi farin jini ba. Wato ya yi mulkin soja yana da ƙananan shekaru, yana da ƙarfi a jika. Ya zo mulkin farar hula shekaru sun ja da yawa, ya wuce shekara 70.
Sa'an nan kuma ga rashin lafiya. To babu yadda za a yi ya zauna ya gudanar da mulki da karkashi kamar yadda ya yi a lokacin da yake shekara 30 da wani abu. Abu na uku na ƙarshe wato shine shugaba Buhari ya yi mulki a wani zamani wanda ba irin wancan zamanin ba. Zamani ne wanda jama'a suna da 'yancin faɗan bakinsu. Ba ni tunanin a Najeriya an yi shugaban da ya sha suka, suka ta kai tsaye, a kalli huskar shugaba a soke shi, a faɗa mashi abin da aka ga dama irin shugaba Buhari. Zamanin da ya yi mulki da sauran shugabanni babu abin da ake ce ma social media ta yanar gizo, inda za a shiga wani banza da wofi ya koma bayan fage ya zagi shugaban ƙasa yadda yake so. Zamanin Buhari ake da wannan. Ba a sami wato damammaki na ƙungiyoyi na farar hula masu rajin kare haƙƙin bil'adama ko rajin kare demokaradiyya kamar zamanin can baya ba. Yanzu abin ya haɓaka. Sannan duniya ba ta kallon Najeriya da irin kallon da take mata a zamanin mulkin Buhari na soja. Ba daidai yadda duniya take kallon Najeriya a yau, ba haka nan take kallon Najeriya a wannan lokacin ba. Wannan lokacin duk da mulkin soja ne, Najeriya na da kima a idon duniya. Yanzu kuma mulkin farar hula ne, amma abubuwan da masu mulki ke yi na ɗanyen aiki da mugun aiki da zamba da sace-sace, shi yasa aka sami David Cameron na Ingila, wato Prime Minister Ingila, ya ce Najeriya wato tana da matuƙar ta yi ƙauri wajen sata da cin hanci da rashawa. Ba a taɓa samun irin wannan kalamai ba sai zamanin shugaba Buhari yana mulkin farar hula. To ya yi rashin sa'a, yana mulkin farar hula ya samu mutane kamar yadda muka faɗa da farko marasa amana waɗanda ake zargin sun buga wasoso ga arzikin ƙasa, ya ba su amana yana ganin kamar irin team ɗin shi ne na soja waɗanda suka riƙe amana, sai team ɗin shi na farar hula sai ya zama ba daidai haka suke ba. Da yawansu yanzu haka ana zargin suna nan danƙare da dukiyoyin mutane, wasu ma har an fara bincikensu.
To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Za mu je ga batutuwa abin da ya shafi irin darasukan da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun koya, musamman ma shugabanni da ke raye da kuma waɗanda za su yi shugabanci a nan gaba. Har ma da wasu wato fallasa da kuma asiri da ake ganin ƙila zai iya tonuwa sakamakon giɓin da aka samu na rashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da haka a nan muke cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwauri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Dr. Modibo, bari mu ji a matsayinka wanda ka yi aiki da shi marigayi wato shugaba Muhammadu Buhari ta fannin aikin gwamnati da kuma al'amuran siyasa. Da haka a duk lokacin duba yayin me kake tunanin a kowane lokaci za ka iya tunawa game da irin wasu tsare-tsare da ya kawo na ci gaban ƙasa wanda ke bayan kai ma da sauran 'yan Najeriya su dinga wato tunawa da su kuma zai zama abin darasi ga ƙasa?
Eh to, ni dai Hajji Aminu na aiki da shi a matsayina na darekta na watsa labaru na jam'iyyar AAPP da kuma ANPP 2001 ko kuma 2001 zuwa 2008, 2001 zuwa 2008. Ban yi aiki da shi a gwamnati ba, don bai bani aiki ba, saboda haka ba na cikin gwamnatance. Amma darasin da ya kamata mutane su sani shine lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a 2002 zuwa 2003 kamun ya shiga zaɓe, mutum ne wanda idan aka ce ana da meeting na jam'iyya, to wallahi a lokaci in an ce ƙarfe 10 ne, kamun ƙarfe 10 nan ko saura minti 10 ko 15 za ga zai zo ya zanna akan teburi inda za a zo a yi zaɓe.
Amin, inda za a zo a yi muhawara batun party. Wa'yansu gwamnoni ma daga baya ne sai zo same shi ya zo yana zanne. So ka duba watakila ko don yadda ya aikin soja, ka san soja baya wasa da lokaci. Saboda haka yana da wannan ɗabi'a mai kyau. Na biyu, President Muhammadu Buhari dai kai ka sani mutum ne wanda ba wai yana da kuɗi da zai ba mutane ba. Ni ban taɓa ganin Muhammadu Buhari ma yana ba da kuɗi ba. Don wallahi a lokacin ya sa garin sai zo ɗin nan sai ina ga kamar watakila ma bai da ma aljihu. Saboda haka, Haji Mungadi, idan ka dubi Buhari, ni dai a lokacin da na aiki da shi na san mutum ne mai adali kuma mutum ne wanda shi bai cika son harkan kuɗi da sauransu ba, ko mutum ne wanda baya da, kamar da nace, idan ana batun maganar siyasa da sauransu, a yadda ya zo ɗin nan baya sa baki a abubuwan da bai shafe shi. Za ka ga cewa kamar ni na taɓa samun wani alfarma, ya taɓa kira na a lokacin da Senator Kumo da Chief Edwin Ume-Ezeoke suke chairman da secretary na party. A lokacin Olusegun Obasanjo yana son party ta shigo gwamnatin haɗaka. Amma Buhari ya ce a'a, mu mu tafi da party mu, kada mu shiga. Amma wayannan watakila ko don yunwa da sauransu ko kuma dogon wuya suka ce lallai lallai sai dai sun shiga. To ni a lokacin ina director, to da suka ana meeting, ni dai na ɗaga hannu na ce ni a gani na gara mu bi shi Muhammadu Buhari nan ko shekara nawa ne mu ta gwagwarmaya, mu ga yadda za a yi, ko watakila Allah zai ba mu sa'a wata rana. Kada mu ce za mu shiga gwamnati haɗakan nan da sauran. Jin haka sai su Ume-Ezeoke da Kumo dukansu, Allah gafarta musu, ni na haife su. Suka zo suka yi meeting, sai suka bani indefinite suspension, sun kore ni kenan. Da Buhari ya ji sai ya kira ni. Ina ga ya gaya ma su, akwai sarki, wannan yana cikin ɗaya daga cikin mukarrabansa.
Sarki Abba.
Sarki Abba. Da suka faɗa min sai wallahi shi ya kira ni a waya. Ina zanne a gidana sai na ga waya. Na duba domin ina da numbers. Sai ce min to kai ka zo ranar Asabar, kamar ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis kenan. Kamar ran Alhamis sai na ga samu wayan, sai ce mun ka zo Asabar ƙarfe 10 na safe ka same ni a Kaduna. Sai na tashi daga nan. Da na tashi ƙarfe 10 daidai ina ƙofar gate nashi. Sai wayannan security sai suka ce ai ga kai ne wane? Na ce eh. To mai gida yana jiran ka a falo shi kaɗai. Sai na shiga. Na zanna a ƙasa, ya ce a'a, in zanna kan kujera. Wallahi idan zan zanna a ƙasa shi ma sai dai zo ƙasa. Sai na ce to yayi, ranka da kai haƙuri, sai na zanna. Bayan zama na muka yi maganganu muka yi ce to ga abin da ya ji fa, amma kada in damu. Gaba ya fi baya yawa. Wallahi sai ce in jira shi. Da ya shiga gida, Haji Mungadi, abun mamaki, Buhari sai ya zo da kullin dami guda biyu, 50,000 50 guda biyu, ya bani 100,000, billahi lazi. So da ya bani ya ce to, na ce ranka dai wannan na meye ne? Ya ce min, don sau 10 ina zuwa gidansa bai taɓa bani sisi ba. So na ce wannan na me? Ya ce a wannan ka sha mai, ka yi haƙuri, gaba ya fi baya yawa, in Allah ya yarda zan tuna da kai. Amma ya zo ya manta. So abin da nake faɗi, da na dawo gidana sai na ce matana, matana eh, gashi abin da Buhari ya bani 100,000, amma wallahi kuɗin nan na ajiye shi a sama akan wajen inda muke ajiye kaya, na ɓoye shi a leda. Na ce wannan kuɗin kada wata rana ba Buhari ya zo ya ce in dawo da shi. Sai wallahi ya yi wajen wata 6 ban taɓa kuɗin nan. Don ganin cewa mutum ne to bai saba wani kyauta ba, kuma ba ruwan shi wai a'a yana kashe talaka kuɗi ko wani abu. In ka ga yadda muke zuwa campaign campaign a duk Najeriya, babu ma kamar Kano, Borno da even ko da wayannan kamar Niger. Wallahi idan muka je campaign sai ka ce watakila an busa ƙaho tashin duniya ya zo, don mutanen da suke fitowa. A Kano mun yi daga airport zuwa wajen stadium inda za mu yi abin nan campaign. Wallahi ya ɗauki mu wajen awa 4 ko awa 5 don mutane kawai tsaf. So mutum ne wanda Allah ya ba shi farin jinin mutane, ana ganin adali ne mai son jama'a da sauransu. So ina gani abin da za mu duba shine Buhari ya yi ƙoƙari. Fi sabilillahi an san cewa mutum ne ba zai cika 10 ba. Akwai abubuwan da zai kasa, babu ma kamar yadda ya sake wa wayannan mukarrabansa wanda suke aiki da su, yana ganin kamar su ma dai za su zama adalai da kuma mutane ne wanda za su riƙe haka.
amana. Sai aka samu akasin Ina ganin bari mu je ga shi Ajiya, wato saboda na san da yawa 'yan Najeriya suna kallon yanzu wani babban gibi ne wanda yanzu aka samu, wani kuma cike shi ɗin zai yi wa Najeriya wuya.
Sai aka samu akasin haka.
Me yasa rashin Buhari ne ya zama wani gibi da 'yan Najeriya suke ganin cewa lallai kam za a daɗe kamun a cike shi, musamman idan aka kwatanta Buhari, idan aka ɗauki irin shugabancin lokacin irin su wato su Sardauna, su Tafawa Balewa, da za ka ji har yanzu ma ana tarihin su, ana faɗan, ana yaba akan abubuwan da suka yi a baya. Shi ma kusan ya bi wannan sahun, ana ganin cewa ya iya nashi gudunmuwa. Saboda kana ganin a naka nazarin wani gibi ne kake ganin cewa za a daɗe ya bari wanda yake cike shin zai wa 'yan Najeriya wahala, musamman irin shugabannin da muke samu a yanzu?
To, ni tarihi ya ɗan koya mini wasu darussa game da shugabanci. Abin nan da Bature ke kira transitional generation, ban san yadda zan bayyana shi a Hausa ba, amma abubuwan da aka yi muna muna yara na shugabanci, da kila wasu ma har generation ɗin su Mungadin da suke bayanmu, sai kai mamaki wai za a sake komawa wancan lokacin? Na yi magana ina NYSC 1978, ran da muka gama akwai motoci ma da aka zo ɗaukan mu, kana youth corper ka gama, ga motar kamfani an zo ɗaukan ka, daga nan sai a kai ka babban ofis. To, shugabancin da su Sardauna suka tsara mu mun tarar da shi. Amma yanzu za ka ga mutum, babban mutum, wani ma kila ya yi memba ya gama, ka ga yana kuka akan biyan kuɗin makarantar yaronsa, ilimin da aka ba mu kyauta mu. Dole mu san cewa kila shugabanni irinsu idan suka wuce, kila ba za a sake mai da kamansu ba. Sai dai mu da muka saura mu kimanta. Kuma idan ka lura, abu guda ne fa da lokacin su Sardaunan da nasu. Magana na personal character, wato kai naka halayen na kanka. Ai duk maganar da muke, maganar halayensa muke yi. Akwai wani gwamna daga wannan yankin namu da ya ce yake gaya min, yake ba ni labari, wai wani tsohon gwamna daga kudu ya zo da Allah ya kai shi wurin Buhari, yana son ya ba shi taimako na kuɗin siyasa. Ba zan faɗi sunan ba, Mungadi. Amma da aka je aka ga Buhari suka gaisa da sauransu, bayan sun fita sai ya kira wannan gwamnan da ya kawo wannan gwamnan daga kudu. Ya ce, yaya zan karɓi kuɗin wannan bayan ana binciken shi da zargin sata? Ya ce wallahi baya so. Yanzu ɗan siyasan da za ka kawo wa kuɗin sata ya ce baya so, mutum nawa suka taru, suka saura? Dr. Bello ya yi wata magana, ya kamata mu koye shi. Wai me yasa yanzu shugabanninmu, Mungadi, ba su da daraja? Yanzu akwai shugaba guda ko gwamna ko shugaban ƙasa da wani zai tashi ya kare ransa don ya yaba mashi a siyasa, sai dai ya ba da wani abu. Ashe kaga akwai buƙatan shugabanni su koyi waɗannan darussa na halin kirki, a san ka da halin kirki, kuma shi ne fa zai ceci siyasanmu. A wannan siyasa fa idan ya fito, Mungadi, da ka san karen daji ya fito, haka za a riƙa jifan shi. Mun gani, saboda bai gina ɗabi'a ba na ƙauna tsakanin shi da mutane, suna ganin sa kaman macuci ne. Dole mu lura da haka. Amma ban ce ba za mu iya gyara Najeriya ba, amma sai mun fara daga namu rayuwar mu kanmu. Menene mutum ba ka neman, ba ka zaton shugabanni su yi kirki, kai baka da kirki. Abu ne da yake na da wuya. Amma duk da haka za a iya gyara. Ka yi maganan PTF. Ai PTF ɗin nan Muna fatan wannan gwamnatin ma ta yi tunani ta ga yadda za ta dawo da wannan tsari. Domin ai gashi yanzu muna maganan PTF, ka manta ma maganan motocin universities. Har gobe kana ganin PTF donated. Asibiti, kamar yadda ka iya faɗa, ambulance, kayan aiki, duka za ka ga PTF har gobe suna nan ana amfani da su. To, idan ana son a tallafa wa talaka, to hanyoyin da za a yi kenan. Maganar wannan a yi wata hukuma na tallafawa talaka, a cika takardu, a cika, a samu lambobin jabu, Mungadi, a ce an aika kuɗi kaza, an aika kuɗi, ba shi ne tallafi ba.
Ina ganin bari mu je ga shi Shu'aibu Mungadi, na san ba zai rasa abin da zai kara, musamman ganin cewa 'yan Najeriya suna ganin hankali ya fara karkata akan ya siyasar 2027 za ta kasance. Saboda tun kamun wato shugaban marigayi ya rasu ɗin, za a ga yanayin kusan ɓangaren adawa da kuma ɓangaren mai mulki kusan sun ɗauki a matsayin kamar shi ne jigo, kamar shi ne idan ya ce tare da su za su kai ga nasara. Kuma yanzu da ya rasu ana ganin kamar akwai wata kafa ko kuma akwai wata gibi da aka samu. Wasu da ake raga musu ana ganin saboda ganin sa ne a raye, to yanzu ana ganin cewa ba lallai ba ne ba, wannan rumfar kamar ta riga ta rushe ne. Wasu kuma suna ganin da suke wato kawaici akan wasu abubuwa suna yi ne saboda suna ganin yana raye zai tsawatar musu, to yanzu babu shi. Saboda kana ganin da wannan abubuwa, wani abubuwa ne ke ganin cewa yanzu za su iya faruwa nan gaba, kamar da irin waɗannan da suke ake tunanin cewa komai zai kasance tun yanzu babu shi da kuma zaɓen 2027 da babu shi din?
To, Aminu, kamin mu ambaci bango ya faɗi da irin abin da zai iya biyo baya, ya kamata 'yan Najeriya su san cewa gwamnatin Buhari, ko dai ba ka son ta ko kana son ta, akwai wasu wurare da za a iya tunawa da ita cewa ta ɗan taɓuka. Kowa ya gani, akwai railway, wato layin dogo a Najeriya, shekara fiye da 30 babu shi. Shugaba Buhari ya zo ya dawo da layin dogo a Najeriya. Kuma Arewa tana, yana cikin abin da ya kashe arewacin Najeriya, rashin layin dogo. Amma an dawo da shi da zimmar wannan zai taimaka wajen farfaɗo da arewacin Najeriya. Dukkan tashoshin hilayen jirgin sama a Najeriya, zamanin Buhari an musu garambawul, an samar musu wato kayayyaki na zamani wanda da ba su da shi. Zamanin Buhari ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen farfaɗo da aikin gona, domin zamanin shi ne aka fara wannan shiri na Anchor Borrowers, inda aka zo ana ba da biliyoyin nerori a jihohi domin farfaɗo da aikin gona, musamman noman shinkafa. Wato zamanin Buhari ya yi ma Arewa aiki na waje na farfaɗo da ko gyara ko sabunta titin nan da ya tashi daga Abuja zuwa Kano, wanda shine titi mafi muhimmanci a arewacin Najeriya. Buhari ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da demokradiyya, domin inda ana zaton ba shi tare da Bola Tinubu, amma kuma ba a ji inda ya sa hannu domin kada Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba. Ya yi ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Da shigowarsa an fara binciken sojoji, shugabannin sojoji na Jonathan, waɗanda zamaninsu aka zargi cewa sun yi sama da faɗi da kuɗaɗen Najeriya, kuma an kama da yawansu. Akwai wurare da dama dai da za a iya cewa, amma dai lokaci ba zai ba da wannan dama ba, amma dai ya yi ƙoƙari wato irin nashi a wurare da dama. Wato kamar yadda ka yi tambayar nan, Buhari gando ne a Arewa. Buhari kansakali ne na duk wani ɗan siyasa a Arewa wanda za a iya takawa a kai ga muradu na siyasa. Kuma inda aka yi rashin sa'a, wato can baya an yi mutane masu kima kamar yadda Ajiyan Yawuri ya faɗa a Arewa, wato tun daga zamanin su Shehu Usman Ɗanfodiyo, aka zo aka yi su Sardaunan Sokoto, su Tafawa Balewa, sai aka zo aka yi su Murtala. Daga wannan lokaci Arewa kima ta fara sukurkucewa, ba wanda ake kallo da sauran kima a Arewa sai shugaba Buhari. Ina tabbatar ma abubuwan da duk wanda ya shaidi abin da ya faru a siyasar Buhari ya san yana da wahala har abada a koma samun wani mutum ɗaya a Arewa wanda zai fito a yi dandazo, a yi ba a nuna mashi ƙauna da goyon baya Irin wanda aka shugaba Buhari. Saboda haka gando kan ya balle ya faɗi, bango ya faɗi, kuma abin tsoro shine samun wani bango yanzu a arewa, domin mun sha faɗa a duk faɗin arewa, Aminu, ba a samun shugaban addini guda wanda zai ce a zo meeting Abuja, a ce duk shugabannin addini sun taho. In dai ba gwamnati ba, kowa bai isa ya kira shugaban addini na kowane ɓangare a haɗu Abuja a yi meeting ba. In ba gwamnati ba, babu wani sarki ko shugaban al'umma wanda zai ce shi shugaba ne a arewa, ana ganin kimarsa, in ya kira meeting a haɗu Kaduna a yi meeting ba. Babu shi. To idan arewa ba ta da wani shugaba wanda za a dafa a cimma biyan buƙata kamar yadda ake dafa Buhari, kamar yadda Modibo ya faɗa, da shugaba Buhari ya aje mulki, gidansa ya koma kamar wani wurin dandali inda 'yan siyasa ke zuwa suna samun ana neman biyan buƙata. To yanzu ya tafi, babu wannan dandali, babu ɗan arewa guda komai girmansa wanda za a iya cewa yau za a taru gidansa a samu biyan buƙata. Waɗannan mutanen da ake ganin sun yi tafka ɓarna lokacin Buhari, waɗanda ake zargi sun yi sata, daga ministoci har waɗanda suka riƙa manya-manyan mukamai a zamanin Buhari, wanda kaga wannan gwamnatin ta yi shiru bata bincike su ba, duk kima Buhari ce. Yanzu da Buhari ya faɗi, bari ka ga abin da zai shirin faruwa. Muna sa rai ba da daɗewa ba za ka ga gwamnatin ta fara farautar tsahin ministocin Buhari, musamman yadda waɗansu suka nuna ɓallewa su shiga wato wancan tsari na gamewa jama'iyyu don a yaƙi shugaba Tinubu. Na tabbata shugaba Tinubu ya ƙyale su don suna yaren shugaba Buhari. To yau shugaba Buhari bai nan, da wahala wato a ƙyale su. Abin da dai muke cewa, faɗin ɗan ƙwairo ne, gaba ta wuce baya adda saura, yanzu a samo wani kamata.
To ina ganin da wannan wato kalami na Sha'ibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin na wato Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Sha'ibu Mungadin, sai kuma Dr. Ibrahim Modibo, sai kuma Ajiyan Yawuri wato Abdullahi Yalwa. Ni Amin Ɗahiru da shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV. Wato tasha wacce ta yi fice wajen bincike da nazari har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka. Da haka nake cewa mu jima da yawa.
See who will win the heart